Barka da zuwa wannan channel ta Skill Practice Hausa. A yau za mu yi magana akan yadda za a yi designing letter head. Kamar yadda za ku gani, letter head sun kasance suna zuwa a mabambantan design da kuma mabambantan size. So a yau za mu yi magana akan wanda aka fi amfani da shi. Wannan shine A4. Waɗansu sukan yi amfani da wani size ɗin wanda ba A4 ba, wanda za ku ga cewa suna amfani da 8.5 by 11 inches. Kamar misali yanzu idan za mu zana irin wannan ɗin, za mu zo mu ɗauko rectangle, sai mu zo mu sa shi a nan wurin. Za mu zo mu rubuta wannan number kamar haka, sai mu rubuta a nan wurin, sai mu rubuta 8.5 by 11 inches. So ya kasance 8.5 horizontal, then 11 ya kasance a vertical. So za ku ga cewa waɗansu na amfani da irin wannan design ɗin. Za ku ga cewa ya fi A4 faɗi amma bai fi shi tsawo ba. Za ku gani a kamar haka. So za ku ga cewa yanzu da kwai sauran da ya rage kamar haka. So mu a wannan za mu yi amfani da A4 ne. So za ku ga cewa mun yi designing waɗannan letterhead ɗin gaba ɗayansu a Corel Draw ne kamar haka. A wannan tutorial ɗin za mu nuna gaba ɗaya yadda muka zana wannan. Za mu zo mu ɗauki da wannan kalan, sannan kuma a nan shi ma za mu zo mu ɗauki ɗaya mu zana shi. To kafin mu je mu kai tsaye, za mu zo mu ɗan fara nuna yadda ake zana wani letterhead ɗin wanda ya kasance bai da complexity, wanda yake simple design ne. A nan yanzu za mu zo sai mu yi amfani da wannan logo ɗin kamar haka. So za mu zo mu ɗauki wannan logo ɗin, sai mu zo mu ajiye shi a nan wurin kamar yadda kuka gani. Sai mu zo mu ɗauki free hand tool, sai mu zo mu ɗora shi a nan wurin, mu zo mu zana kamar haka. Bayan da muka zana shi a nan wurin kamar haka, sai mu zo mu ɗauki wannan company name a nan wurin, sai mu zo mu ɗauki RC number, registered company number. Sai mu zo mu ƙara ɗaukan free hand tool a nan kamar haka, sai mu zo mu shi ma mu zana kamar haka yadda zai yi kyau. So wannan shine a taƙaice a game da yadda muka zana wannan. Za mu zo a nan kamar haka, za mu yi arranging ɗin shi. So a nan wurin yanzu za ku ga cewa yanzu wannan letterhead ɗin mun zana shi kai tsaye a Corel Draw. Idan ya kasance kana son kuma ka sa mai watermark ne, za mu zo mu duplicating ɗin wannan, sai mu danna P mu centralizing ɗin shi kamar haka. So za ku ga cewa yanzu wannan letterhead ɗin simple letterhead ne wanda bai da complexity, bai da ɓata lokaci wurin designing ɗin shi. Idan kuma za mu yi designing waɗannan ne masu design kamar haka, za mu zo a yanzu mu nuna yadda za a yi designing ɗinsu kamar haka. So a nan wurin za mu zo mu sa background music ta saboda kada a yi bacci.
So wannan shine yadda muka designing wannan letterhead ɗin a Corel Draw. Sannan kuma wani ƙarin abu da za ku gani cewa wanda babu a waɗannan, wannan layin da za ku gani ya kasance waɗannan suna da shi, za ku ga cewa a wannan sauran a wannan shi babu. So wannan kawai za ka ɗauki yayi rectangle shape ne kawai ka design ɗin shi kamar haka, sai ka zo ka sa mai color. A wannan mun yi amfani da ja ne, za ku ga cewa yanzu mun sa mai color. Idan ya yi girma za ka zo ka rage shi. Sannan kuma a shi wannan ɗayan za ku ga cewa shi mun yi amfani da shape tool ne yanzu kamar haka. Muka zo muka rage shi, sai muka zo muka sa shape tool a nan wurin kamar haka. Sai mu zo mu double click mu ɗora wani node, sai mu zo mu cire wannan kamar haka. So ta yadda muka mai kaifi, muka sa mai color, muka sa mai blue. So wannan shine a taƙaice. Duka waɗannan ba wani wahala gare su ba, za ka ɗauki lokaci ne ka ba su practice ta yadda za ka zo ka ga cewa ka fitar da abin da yake shi ne. Sannan zai iya yiwuwa ya kasance kana buƙatar ya kasance ka fitar da wannan letterhead ɗin, ko kai printing ko kuma kai saving a matsayin PDF ka kai zuwa printing. So za mu zo mu nuna yadda za a yi shi kamar haka. A nan wurin yanzu za ku ga cewa ya kasance transparent ne. Abin da nake nufi da transparent, za ku ga cewa yanzu logon ne kaɗai muke tafiya da shi, sai write up ɗin. Idan kana so za ka fitar da shi ne kai saving ɗin shi a matsayin image kamar haka. A Corel Draw na yi bayanin yadda ake saving ɗin design zuwa image. Za ka iya zuwa ka duba wannan bidiyon, link ɗin shi yana a description box. Sannan idan ya kasance zaka da kwai buƙatar ka sa mai background, yadda za ka sa background ɗin nan misali a nan wurin yanzu shine. So idan muka zo muka ɗauki wannan, za ku ga cewa yanzu ya nuna bai da background kwata-kwata. So a nan za mu zo mu sai mu designing shape a nan kamar haka. Wannan shape ɗin zai kama daga nan, za mu yi kamar mun duplicating A4 ɗin ne. So bayan da muka yi duplicating ɗin wannan A4 ɗin kamar haka, a nan yanzu za ku ga cewa idan muka zo muka sa mai color, muka sa black, sai mu kawo wannan kamar haka. So inda za mu canja color ɗin a nan wurin kamar haka, sai mu sa mai white. So sai mu zo mu ɗauko wannan, so sai mu grouping ɗin shi kamar haka, sannan sai mu zo mu kawo shi a nan. To a yanzu za ku ga cewa yanzu bambanci tsakanin na ɗazu da yanzu. A yanzu wannan ya fito da background ɗin shi ya fito a matsayin letterhead kamar yadda muka yi designing. So idan za ka fitar da shi, za ka zo ka a nan wurin, idan za ka fitar da shi zuwa PDF ne, za ka zo ka sai ka yi clicking a file, sai ka zo a ƙasa ka shiga publish to PDF. So a nan wurin yanzu in ka yi clicking zai zo ya publishing ɗin shi zuwa PDF. How to design letterhead. So za mu zo mu sa mai PDF a farko. So mun yi saving ɗin shi a nan wurin kamar haka. So yanzu ya yi saving, za mu zo mu buɗe shi kamar haka. Za mu zo mu buɗe shi mu gani. So a nan wurin yanzu za ku ga cewa mun zo mun buɗe wannan letterhead ɗin yana a PDF. So wannan shine a taƙaice a game da yadda za ka yi designing da exporting letterhead a Corel Draw. Mun gode da duba wannan bidiyon, kuma muna maraba a game da sababbin subscriber namu a wannan channel ɗin.